Ba sauraro, ga labaran duniyar daga nan tashar Albahrain. Jamus na shirin tsaurara matakan tsaro a kan iyakoki ta yankin arewaci da yammacin ƙasar, inda za a rinka binciken motocin da ke tsallakowa iyakar ƙasar ta Denmark da Netherlands da kuma Faransa. Wannan kusan irin matakin da take ɗauka kenan a yankunan ƙasashen da ta haɗa iyaka da su ta yankin kudanci da gabashin ƙasar. Gwamnatin dai ta ce tana ɗaukar waɗannan matakai ne domin sake inganta tsaron ƙasa. Sai dai tana fuskantar suka daga waɗanda ke ganin tsarin nata na neman cin karo da dokokin ƙasashen ƙetare ko shiga ƙasashen Turai. Alƙalaman mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta afkawa tsakiyar Turai sun ƙaru, inda aka fi samun masu mutuwa a ƙasar shine Czech Republic da kuma Poland da Australia. A Czech Republic dai wani mutum ya nutse a cikin wani kogi da ke kusa da garin Brutal a arewa maso gabashin ƙasar, sannan mutum bakwai sun yi ɓatan dabo. Mutum huɗu ne rahotanni suka nuna sun mutu a ƙasar Poland, duk da cewa mai magana da yawun ma'aikatar cikin gidan ƙasar ya ce za a yi bincike domin gano musabbabin mutuwar. A Australia kuwa mutum biyu ne suka mutu da suka hada da ɗan shekara 70 da kuma 80 a arewa maso gabashin ƙasar. Ɗaya daga cikinsu mazaunin garin Homersfield ne, wanda ruwa ya ci shi a lokacin da yake fafutukar kore ruwan daga gidansa, kamar yadda kafafen watsa labaran Australia suka rawaito. To ana shan labaran duniyar ne daga nan tashar Albahrain. Wata babbar jami'a a Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sa ido kan agaji da sake gina Gaza ta ce duniya ta nuna gazawa wajen taimakawa fararen hula kusan shekara guda da yaƙi. Sigrid Kaag ta shaida wa BBC cewa rahoton da take shirin gabatar wa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na ranar Litinin na tattare da labaran ƙunci da tashin hankali. An dai naɗa Sigrid Kaag wannan muƙamin ne watanni 9 da suka gabata domin inganta yadda ake shigar da agaji Gaza. Ta ce a yanzu komai ya tsaru, sai dai kuma ƙoƙarin kare ayarin motocin agaji ya gaza. Mrs. Kaag ta ce ba ta ganin za a samu wani sauyi a yanzu in dai ba tsagaita wuta aka yi ba. Shekara 2 bayan mutuwar wata matashiya Bakurdiya a Iran wanda 'yan sanda suka kama kan sanya suturar da bata dace ba, sama da fursunoni mata 30 a gidan yarin Tehran na tunawa da wannan rana ta hanyar shiga yajin aikin ƙin cin abinci. Fitattun masu fafutuka da masu adawa da matakan gwamnati, ciki har da Narges Muhammad da ta lashe kyautar Nobel, na cikin waɗanda suka shiga yajin aikin cin abincin a gidan yarin Evin. Mahsa Amini mai shekaru 22 an kama ta ne kan laifin karya dokokin sanya sutura a Iran, kuma ana da yaƙinin cewa ta mutu ne a hannun jami'an tsaron na Iran, yanayin da ya tunzura ƙazamar zanga-zanga a faɗin ƙasar a wannan lokaci. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan tashar Al-Bahrain.